بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaban majalisinmu mai taken kaifa taktubul Qur'an, ma'ana ta yaya za ka iya rubutun Alƙur'ani. Za mu ɗora majalisi na huɗu daga majalisi na uku da muka kwana a baya. Da fatan za a yi subscribe na wannan tasha Guzurin Alƙiyama domin ku samu damar saduwa da dukkan sabon darasi da zarar mun ɗora shi gare ku. Masha Allah. A mahaddacin Alƙur'ani ko kuma mai son koyan yanda haƙiƙanin kalmomin Alƙur'ani suke da ƙa'idarsu wajen rubuta su, ya sani ga ci gaban darasi akan abin da ya gabata gare shi. Ana yanke aina daga jikin ma. Aina ta ja tunga daban, ma ita ma ta ja tungarta daban. Kenan dai ana raba aina ma ko a cikin dukkan wuraren Alƙur'ani baki ɗaya. Duk inda ka ji aina ma za a yanka su kawai. Misalin faɗin Maula subhanahu wa ta'ala, aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Haka ne? To, amma fa banda wurare guda uku a cikin Alƙur'ani. Wuri uku a cikin Alƙur'ani mai girma su kam wa'innan tabbas haɗe su ake yi, ma'ana ba a rabe su. Wuri uku shine ya gaddama. Wurare guda uku su kam lallai haɗe su ake yi, haɗe su ake yi, a gora ɗaya suke, aina ma ɗinsu a haɗe yake. Ga su kamar haka, faɗin Maula subhanahu wa ta'ala, فأينما تولوا فثم وجه الله, a cikin Suratul Baqara ko? Aina ma na biyu wanda yake haɗaɗɗe shine faɗin Maula subhanahu wa ta'ala, أينما يوجهه لا يأت بخير, cikin Suratul Nahl ko? Sai aina ma na uku na ƙarshe wanda ake haɗe shi a gora ɗaya, aina da ma a haɗe. To ga na uku na ƙarshe wanda suka zo a cikin Alƙur'ani, faɗin Maula subhanahu wa ta'ala, أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. أينما ثقفوا, mal'unina kenan ko? ملعونين. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. Ainama shine wanda yake na uku na ƙarshe haɗaɗɗe a cikin Alƙur'ani, yana cikin Suratul Ahzab. Wannan kenan. Sannan kuma ana yanke ko ana raba an, an ta alif, ba ta an baki ba, an ta alif. Ana rabe wannan an ɗin, ma'ana a rabe nu'aras daga jikin lan, lan. Kenan dai a dunkule ana raba allan. Ta yaya za a raba? Ta hanyar saƙala nu'ara tsakanin alif da lam. Ana raba allan a cikin dukkan wuraren Alƙur'ani baki ɗaya, kamar misali faɗin Maula subhanahu wa ta'ala, nahau, ga misali, ألن ينقلب الرسول, ألن ينقلب الرسول, ألن ينقلب الرسول. Wannan allan ɗin tana ciki, allan ɗin da ake yankawa a cikin Alƙur'ani. Haka ne? To, ya ce dukkan allan, ko in ce an yi bayani baya cewa dukkan allan ta Alƙur'ani ana yanka ta, ma'ana a yi alifun nunun daban, sai a yi lamun nunun daban ko? Shine ai an yanka ɗin ba a gora ɗaya ba. Ba za a cire nunun ɗin ba, domin da an cire nunun ɗin an yi wasli ne, an sadar, an dunƙule, shine matsayin canmewar.
A fahimci wannan da kyau. To amma ban da wuri biyu a cikin Alƙur'ani. Idan ya ce a dukkan wuraren Alƙur'ani na Allan ana yanka su, to kuma a sani fa ban da wurare guda biyu. Wuri biyu ba a yanka su, haɗe su ake yi. Ma'ana tsakanin alif da lam babu nu'ara, tsakanin alifun da lamun babu nu'ara, babu nu'ara. Yawwa, ga su waɗannan wuraren kamar haka.
Allan naj'ala lakum maw'ida.
Allan naj'ala lakum maw'idan a Suratul Kahf. Sai faɗin Maula subhanahu wa ta'ala,
Allan najma'a idama,
a cikin Suratul Qiyama, la uqsimu bi yawmil qiyama. In ka duba Alqur'ani zaka ga babu nunun gaban alifun, kenan babu nunun tsakanin alif da lam. Haka ne a Kahfin, haka a Suratul Qiyama din ma zaka samu haka ne, babu nunun tsakanin alifun da lamun. Sai a kiyaye su biyu ne rak. Amma duk inda ka ji allan kawai sarƙanu a tsakani raba. Sannan ana shigar da an cikin lau. Ya za a shigar da an cikin lau? An ta alif fa, ba ta an ba. Haka ne? Ana shigar da ita cikin lau, ma'ana a cire nunun ɗin kawai daga alifun sai lamun. Haka ne? A wuri ɗaya ne tal cikin Alƙur'ani ake shigar da nunun ɗin an cikin lau. In nunun ɗin an ta shige cikin lau, to za ta ɓace ne, babu ita a rubutu. Daga alifun sai lamun, allau shi kaɗai ne mara nunun a cikin Alƙur'ani. Wanne ne? Faɗin Maula subhanahu wa ta'ala,
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wa allau istaqamu. To me yasa ba a ce wa allau istaqamu ba? Saboda me? Shi dai wawun ɗin sukuni ne da shi. Haka ne? Wannan kuma alif ɗin nan ai hamzatul wasl ce. Ba za a ce wa allau istaqamu ba, sai dai wa allau istaqamu. Yawa, wannan lawi ɗin kada ya ruɗe ka, launi dai kawai lafiyayye wanda ka sani. Wannan kenan. Sannan dukkan allau a ƙara tantancewa, a ƙara fahimta, yankakke ne, abin rabewa ne ta hanyar shigar da nu'ara tsakanin alif da lam, kamar faɗin Maula subhanahu wa ta'ala,
Allau nasha'u asabnahum bi dhunubihim,
a cikin Suratul A'raf ko? To Allah ya mana muwafaka. Da zarar Allah ya sa aka gane, to insha Allah ba za a samu wani abu mushkili ba insha Allah. Allah ya sanya haka, Allah ya mana muwafaka. Masha Allah, wannan kenan. Sannan kuma ana yanka kalmar kai daga jikin la, kenan ana yanka kaila a cikin Alkur'ani a cikin dukkan wuraren da suka zo a cikin Alkur'ani ɗin, kamar misali faɗin Allah subhanahu wa ta'ala,
كي لا يكون دولة بين الأغنياء
minkum, cikin Suratul Hashri ko Sabbaha. Haka ne? Duk inda suka zo cikin Alkur'ani yanke su, amma fa ka sani akwai istithna'i, akwai togaciya, banda gurare guda huɗu. Wa'annan wurare guda huɗu kawo su haɗewa ake, tsakanin ya e da lam a haɗe suke, a gora ɗaya ake sanya su, da ya da la a gora ɗaya suke, a haɗe suke. Haka ne? Su ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala,
لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Suratu Ali Imran, Suratu Ali Imran. Haka ne? Sai na biyu wanne ne? Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. Wannan shine likaila na biyu haɗaɗɗe a cikin Alƙur'ani. Cikin Suratul Hajji zaka samu wannan likaila ɗin haɗaɗɗe. Sai na uku na ƙarshe, faɗin Maula Subhanahu wa Ta'ala. A na uku, ai huɗu ne, sai na uku wanne ne? Faɗin Maula Subhanahu wa Ta'ala: لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. Na biyun Suratul Ahzab, domin likaila ɗin biyu ne. Likai la yakuna alayka haraj na biyun cikin Suratul Ahzab shi ma yana cikin likaila da ake haɗewa. Wannan shine na uku. Ga na huɗu na ƙarshe, faɗin Maula Subhanahu wa Ta'ala: لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. Cikin Suratul Hadid, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Wannan kenan, da fatan an fahimta, Allah ya fahimtar da mu. Sannan ana yankewa tsakanin an da man a cikin wuri biyu a Alkur'ani. Wuri biyu ne ake rabewa tsakanin an da man cikin Alkur'ani, babu na uku. Wayannan wurare guda biyu su ne kamar haka: faɗin Maula Subhanahu wa Ta'ala: ويصرفه عن من يشاء yakadu sana barqihi kenan ko, cikin Suratul Nur. To zaka samu an baki da nu'ara a haɗe sun ja tunga, sai kuma mimun da nunin daban. Haka ne? Yawwa, ba daga an baki sai mimun ba. Wa'annan zaman kansu suke yi, su suka fi yawa. Amma wa'annan 'yan ƙanƙanan marasa yawan gasu nan an tace maka su, ka kiyaye su, ka riƙe. Da ka zo rubutun Alƙur'ani satu ko a takarda, ba ka da shakku in ka tantance su ka gane da kyau. Sai na biyu na ƙarshe, faɗin Maula Subhanahu wa Ta'ala:
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا.
Fa'arid amman tawalla, wannan an ɗin, an shi ma daban ne, sai man daban, cikin Suratun Najm. Allah ya mana muwafaka, da fatan an fahimta. Sannan ana yanka kalmar yauma, a yanke yauma daga jikin hum kenan, ana raba yauma hum ko mimun daban, ha babba daban, mimun daban, a wuri biyu cikin Alkur'ani. Da ina da ina ne? Ga su kamar haka: faɗin Maula Subhanahu Wata'ala:
يوم هم بارزون، يوم هم بارزون.
La yakhfa 'ala Allah minhum shay, cikin Suratu Ghafir kenan, Hamim, tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-alim ko. To sannan sai faɗin Maula Subhanahu wata'ala:
يوم هم على النار يفتنون.
Yawmahum, wannan yawma ɗin shi ma daban yake, sannan sai hum daban, ala nari yuftanun cikin Suratul Zariyat. Amma duk wani yawmahum wanda ba biyun nan ba, ka sani haɗaɗɗe ne, a gora ɗaya yake, amma ƙallai mimun ɗin take da ha'un. Haka ne? Kamar irin faɗin Maula Subhanahu wata'ala:
يومهم الذي يوعدون.
Hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun, ire-irensu. Da fatan an fahimta, Allah ƙara mana fahimta. Kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama, don ku dinga gane cewa mun ɗora sabon darasi gare ku. Allah ya mana muwafaqa. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.